ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Litinin ce wadda ta daidai da 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429.
Wannan mai tambaya bayan ya yi sallama ya ce assalamu alaikum, ya ce dangane da karatun jiya, wato karatun an yi shi tun kwanaki da so gabata, don tambaya ce bata samu shiga ba sai yanzu. Idan mace ce za a yi wa addu'a a tofa mata daga nesa, ko ita ma namiji na taɓa ta a matakin yi mata magani ko addu'a? Na farko tukuna, ya halatta namiji wa mace addu'a, amma sharaɗin ya zama akwai muharraminta a wurin ko mijinta, kama a ce akwai mijinta ko akwai mahaifinta ko wanta ko wani kaninta wanda ya kai a ce mishi yana da hankali. Abu na farko kenan. Abu na biyu, in haka ta samu, to shi wannan da zai yi addu'a din ya danganta. Idan addu'a ce ta neman nasara a wani abu, mutum ya zo da ishi ya ce ala gafata malam, ai mata addu'a ta samu miji, anan babu buƙatar sai an tofa mata, anan babu buƙatar sai an taɓa jikinta. Addu'a za a yi mata ta karɓa addu'a, mahaifinta ya karɓa, wanda ke kusa ma ya karɓa addu'a, amin amin, shikenan. Idan kuwa abu ya kai ga larura ce kamar ta ciwo, to abinda malamai suka ce anan babu bambanci tsakanin namiji da mace. Idan har an iya gane ina ne ciwon yake, kamar ciwon kai ko ciwon kafa, to malamin yana da damar ya sa hannun shi na dama ya riƙe goshinta, ko ya dafa hannun shi a inda wannan ciwo yake ya karanta mata addu'a, kamar u'izuki bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Anan ya sa hannun shi ko ya kama, babu laifi ya yi mata a matsayinta na mace ko a matsayin shi na namiji. Al-imamu Badruddin al-Aini ya kawo wannan a cikin littafin sharhin Bukhari mai suna Umdatul Qari. Idan kuma shi wannan malami ya taƙaitu akan bari ya karanta addu'ar ya ainihin tofa mata, sai ya zama hucin bakin shi ya sauka akan wannan wuri da cutar take, babu laifi. Ina fata an gane. Idan kuma ya zama cuta ce wadda ya zama kamar irin yadda zaka ga wata aljani ya shige ta ko asiri ya kama ta, sai ya zama zazzaɓi duk ya kama jikinta rijib, to anan abin da yake kai tsaye guda ɗaya shine zai ɗauki hannun shi ne ya sanya ba a ko ina ba sai a goshinta, sai zama goshi shine cibiyar da ko ina aka yi addu'a ma za ta tafi. Duk waɗannan bayanai suna nan a cikin sharhin Bukhari mai suna Badruddin al-Aini, Umdatul Qari na Badruddin al-Aini. To in kuma an yi mata addu'a din an tofa mata, to babu laifi insha Allah. Amma a haƙiƙanin al'amari idan shi malamin bai amintu da kanshi ba, kasantuwar ya zama wata azababbiyar mace ce mai azababban kyau, ko kuma ya zama wato shi kanshi yana tsoron bayan ya taɓa ta ɗin nan shaiɗan zai zo ya ta mishi alwaswasi, to anan gaskiya saboda Allah ƙaulan wahidan kada ya sa hannun shi a jikinta. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. Na biyu, wannan yake shi dai wannan mai tambaya yake cewa menene hukuncin hura hannu bayan an bugi ƙasa a yayin yin taimama? In ba kuma tabaran nan mun yi magana akan taimama da muka ɗan kawo a wajen babin buga misali. Wannan ainihin wato buga hura hannu ɗin bayan an bugo ƙasa haka, a hura haka hannayen a hure su, ya tabbata ainihin a cikin hadisin Bukhari. Ina fata an gane. Dan haka daidai ne, babu laifi za a yi, yana nan a cikin wannan hadisi na Bukhari wanda Imran dan Husain ya faɗi. Wannan yace har wayo dai shi mai tambayan ne yake sake cewa ko akwai wanda yayi wa fiqhu sunna ta'liqi gaba ɗaya? A haƙiƙanin al'amari ban sani ba. Malam Nasiruddin Al-Albani ya fara mishi ta'liqi wajen shekara 50 da ta gabata. Ya iya ɗan abin da kaga an buga ɗin nan, iya katta kenan tamamul minna, Allah ya ɗauki ran shi, bai ci gaba bane tun a wancan lokacin. Wato da ya rubuta ya rubuta ya ajiye har ya rasu kuma bai ci gaba ba. To a iyakar sani na babu wani aiki da aka sake wa fiqhu sunna, sai dai akwai mataba'atur risala, wato madaba'ar ar-risala ta ɗauki shi fiqhu sunna ɗin ta haɗe shi a mujalladi guda, sai ta ɗibo takhrijat ɗin hadisan da Albani yayi a wasu littattafai, sai suka bi duk inda waɗannan hadisai suka zo a fiqh sunna sai suka sa. Iya abin da na sani kenan, ina fata an gane. Domin wannan maganar gaskiya saboda Allah so da dama ɗalibai sukan yawan yin ta.
Shine har ne wa shi mashhur tambaya, wanda yake yana daga cikin manyan almajiran shi Nasiruddin, shi ma iya abin da ya faɗi kenan, ya ce iya abin da ya sani dai babu wanda ya yi, wallahu alam, me yiwa wani yana can yana aikin. Ina fata an gane. Abin da yasa yanzu kamar yadda na faɗi ran nan, al'amuran suna da sauƙi. Wani lokacin wani aikin da an yi shi sai kaga an buga akan intanet cewa an yi kaza, inda mai buƙata kaza kaza. Wannan ya ce dan Allah menene hukuncin wanda ya zo zai yankan layya sai ya ambaci sunan wasu daga cikin iyayensa kuma to ban gane ƙarashin magana ba, sai dai tambayar ce za a iya cin wannan yankan? Ma'ana sunan iyayen da ya ambata yaya ne? In ya ce bismillah Allahumma hadha anni wa an walidati fulana wa an walidi kaza wa an abna'i fulan wa fulan wa fulanun, babu laifi. Ma'ana da sunan Allah nake yankawa, ya Allah wannan layya na yi wa kaina da wane da wane da wane da wane, babu laifi. Ya zo a cikin sunna annabi yakan ambaci haka. Amma in tun farko yankan ne ya tashi faɗi, yana yankawa sai ya faɗi sunan baban shi, ya faɗi sunan mahaifiyar shi, kaga ya yanka sunan ya zama matsayin sunan Allah kenan, bai halatta a ci ba. So sai a iya bambancewa insha Allah. Wannan kuma ya ce a kuma menene hukuncin ambaton wani Allah wurin yanka? Shine abin da muka faɗi, bai halatta ba. Duk dabbar da aka yanka ta da sunan wani wanda ba Allah ba, na ɗaya an yi shirka, na biyu namanta ya haramta, kuma shi wanda ya yankan Allah ya la'ance shi. Haka ya zo cikin hadisin Muslim, annabi ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairillah, wanda duk ya yanka ba ga Allah ba ga wani, to Allah ya la'ance shi. Wannan ya ce ina hukuncin wanda yayi mu'amala da matarsa a cikin larura kuma wata hanya, to ina ga wace hanya za a bi don a tabbatar da jinin larura ne kamar da samar da maganin shi? Abinda nake fahimta dai tambayar shi ta farko, mutum ya mu'amalanci matar shi a cikin larura, shine in ma yayi jima'i da ita tana cikin jinin haila, na ɗaya bai halatta ba, na biyu zai yi kafara ta hanyar bayar da sadakar dinare ɗaya ko rabin dinare da gwargwadon talaucin shi ko wadatar shi. Misali nawa ne aka sanar da rubu'u dinar bana daidai da a nerar Najeriya? Misali nake so mana a ce 5,000, to rubu'u dinar 5,000, to kaga dinar ɗaya ya zama 20,000 kenan. To idan tana jinin haila ya sadu da ita, abin da ake neman ya bayar kenan idan yana da wadata, idan talaka ne kuma rabi kenan. To ina fata an gane. Idan kuwa mu'amala ce ta runguma, to wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in matar shi tana haila yakan sa ta ta ɗaura zani, in ta ɗaura zanin ta ta rufe al'aurarta sai rungume ta, wannan babu laifi. Dangane da hanyar da za a ainihin wato tabbatar da jinin larura kuwa, ita ce dukkan jinin da ya zo wa mace a ɗayan yanayin da ba shi ne yanayin da ya saba zuwar mata guda uku ba, za a dubi lokaci, za a dubi launi, za a dubi adadin kwanaki. Jininta da ya saba zuwa mata na haila yana zuwa ne mai duhu, misali yau sai ta gan shi ya zama jazir kamar an yanka rago, to wannan jinin ga dukkanin kyakkyawar alama ba jinin haila ba ne. To musamman kuma ya cika waɗancan sharuɗan, shine ya zama launin ya saba, sannan sai kuma ya saba wa lokaci, ba lokacin da ta saba ganin shi ba ne. Sannan kuma sai ya sake saba wa kwanakin, ta saba yi kwana 3 ne, shi kuma sai ya zo ya mata kwana 1 ko ya mata kwana 5. To in ta lura da wannan, to sai ta ce wannan damu fasadin wa illatin, jini ne na larura. Daga cikin dalilan da ke sabbaba shi, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa shaiɗanin aljani yakan shiga cikin mahaifar mace sai ya zunguru wata jijiya sai ta ci gaba da zubar da jini. To idan irin haka ta faru, to wannan gaskiya ɗayan mataki guda biyu ne yake zama maganin, ko dai a bi ta hanyar ruƙuya ko kuma a tafi wurin likita. Ta hanyar ruƙuya za a yi mata karatu kamar yadda ka sani, in ana ganin akwai a arabul mas, shine da jinin ya fara zubar mata sai a ce daga lokacin nan tana yin wasu bakin mafarkai, kamar tana ganin cewa tana tashi a sama, tana mafarkin ruwa, tana mafarkin jarirai, Tana mafarkin kamar za ta faɗa rami, takan zabura ta firgita a mafarki da makamantansu. Idan tana zaune a ɗaki ita kaɗai, sai tana ganin kamar akwai inuwa ko tana jin akwai motsin wani ko makamantan haka. Misali, ɗayan waɗannan alamomi ko makamantan haka dalili ne da ke nuna akwai alamun cewa akwai aljani tattare da ita. To abin da ya fi dacewa da cancanta a wannan halin shine sai ta ainihin je a samu a yi mata ruƙuya, a yi mata karatun Alƙur'ani. Idan aka yi mata karatun Alƙur'ani komi bai faru ba, abinda malamai suka so a yi mata shine sai a samu ruwa, sai a rinka karanta mata Fatiha da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi kafa ɗaya ɗai. Ana bata wannan ruwa tana sha tana wanka. In zai yiwu a samu ainihin da safe haka, da rana haka, da daddare haka, in zai yiwu. Idan so ɗaya ne zai samu, to ya rinka faruwa da daddare yadda daga yin haka sai ta kwanta. Sannan zai dace a samu kaset wanda zallan Falaki da Nasi da Qul Huwallahu ne a ciki, sai a bata te ta ji, te ta ji. To wata daga jin wannan larura za ta ƙare, wata kuma in larura ta yi kamari shine sai ta bayyana, sai kaga ta fara ciwon kai, ta fara wani zazzaɓi wanda da an zo an yi karatu sai aljanin ya bayyana. Wani sai ya bayyana cewa ɗaure shi aka yi a jikinta ta hanyar sihiri ko makamantan haka. Idan duk aka bi waɗannan matakan ba a ga wata alamar sauyi ko sauƙi ko canji ba, ɗayan abu uku: ko dai a ga ta warke, ko a ga ta samu sauƙi, ko kuma a ga ciwon ya ƙara haɓaka, to dalili ne akan asiri ne ko aljani, sai a ci gaba, za ta samu sauƙi insha Allah. To amma in aka ga cewa babu ko ɗaya, ita bata warke ba daga wannan jini, ina fata an gane, kuma abin bai yi wani canji ba, ba sauƙi, ba haɓaka, ba komai, tana nan yadda take duk bayan an gama ɗaukan waɗannan matakan kwana 3 misali zuwa kwana 7 zuwa makamantan haka, duk ba a samu wani canji ba, to sai a samo zuma, sai a samo ciyawar ƙyansuwa ko ƙwansuwa. Ita ce dai wannan ciyawa wadda za ka ganta ainihin galibi a ƙauyuka idan rauni ya faru, sai a samu ɗanyarta, sai kaga an matse ta ana zuba wa mutum a rauni da ya faru, sai kaga yana jin zafi kamar an sa iodine. To wannan ciyawar sai a samo ta, a batta ta bushe, a daka ta ta yi gari. Wani abin sha'awa, ƙasashen Saudi Arabia duk sun ci gaba. Ire-iren waɗannan abubuwan da muke faɗi fa, zuwa za ka yi kawai wurin ɗan koli sai ka ce a baka kwansuwa da kakkiya, sai ga an baka ita. Kamfani ne wanda zai zauna ya mai da ita gari rumbuɗiɗis. Ka siyo ta ₦40, ₦80, ₦120, ma'ana riyal 1, riyal 2, riyal 3, sai ka to sai ka yi amfani da ita. Za'afaran yadda za ka je nan ka siye shi sai ka daka can, sai ka siye garin shi. To wannan gari na wannan ciyawa sai a barbaɗa shi mai yawa a cikin zuma. Abin da ake nufi da yawan shi ne a barbaɗa shi yadda zai bayyana a ciki, ba zai ɓata ba. A zuba shi da yawa, shikenan sai ta rinka shan cokali 2 alar riq kafin ta ci abincin safe, cokali 2 bayan ta ci abincin dare. Insha Allah ta'ala wannan jinin zai tsaya. To in ya kai ga bai tsaya a haka din ba kuma, ba laifi ba ne a ci gaba da addu'a, kuma sai a tafi wurin likita. Amma wannan na kawo hanya ne al'ilajiyya annabawiyya, ina fata an gane. To amma daga ƙarshe ina son ka gane, wani lokacin ita cuta takan daɗe duk da magungunan da duk za a ɗauka, amma kuma sai ka ga cewa sai an ci gaba da addu'a. Domin wannan larurar da ake tambaya a kanta, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Ummu Habiba ta yi fama da ita shekara 7. To kaga shekara 7 Annabi ba zai rasa yi mata addu'a ba, ba zai rasa bata magani ba. To amma kaga sai shekara 7 sannan ta watsake. Zaka ce bai mata addu'a ba ne? Yayi insha Allah. Zaka ce kuma addu'a bata ci ba ne? Ta ci insha Allah. Amma abin da ake so a nuna maka, kai ma larura na iya samun matarka wadda za a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, kar a ce tunda an yi, an yi, an gaji a bari, sai a ci gaba da don ita kanta addu'a huwal ibada, ita kanta ibada ce. Na mala mala.
Cewa mutum ne kullum sai ya riƙa jin yana son ya laifi, wai me ya kamata ya yi?
Na'am. Allah ya kiyaye. Wai mutum ne kullum sai ji yana son ya laifi, me ya kamata yi? Mun karanta aya a nan, fa imma yanzaghannaka nazghun min ash-shaytani fasta'iz billah. Duk sanda ka ji wata fusga ta shaytan sai kai isti'aza, da ka ji irin wannan sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko wani zikiri makamantan haka. An fahimta? Duk wannan yana daga cikin fusga ta shaitan, wadda kuma dalili ne akan kana da sauran imani, don da ba sauran imanin da sai ya barka kayi laifin tukuna, sannan zaka zo kana shawarar me za a yi. Amma dalili ne akan sai ka ji kana ta sha'awar kayi kayi. To na ɗaya kenan. Na biyu, Ibnu Taymiyya a irin wannan mas'alar sai ya ce ka rinka zama da mutanen kirki.
Na uku ya ce karkarin ka zama kai kadai, fa inna ma ya'kulu az-zi'ib min al-ghanam al-qasiya. Kyarkeci yana kama akuya ne wadda ta tsaya ita kadai, in ta zauna cikin dangi ba zai kawo farmaki ba. Don haka karkarin ka keɓe kanka gefe guda kai kenan kai kadai ko a wani lungu ko makamantan haka, shine zai sa shedan ya samu dama a kanka. Sai ka rinka zama cikin jama'a, sannan jama'ar ta zama cikin mutanen kirki. Sannan Ibnu Taymiyya ya ce har wa yau, idan a wani wuri ne kake zaune wanda shi wurin yana da al'amuran da ke taimaka maka wajen sha'awar saɓan Allah, to sai kai hijira ka bar gurin. Misali, kana zaune ne a wata anguwa wadda akwai wata fitinanniya wadda ke neman ta hallaka ka, kana zaune ne a wata anguwa wadda ga wani hotel wanda kullum kana sha'awar ka shiga ka sha kaza ko kai kaza, to sauya anguwa ka daina zuwa wannan anguwar gaba ɗaya. Waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata abin nan insha Allah. Sannan kuma kamar yadda na faɗi, alama ce ta akwai imani ta tare da kai. Allah yana cewa innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Masu tsoron Allah idan wani yanki na shaitan ya taɓe su sai kaga sun faɗaka. Dalili ne akan wannan faɗakar taka da ka gano cewa sai ka ji kana sha'awar saɓan, yana nuna akwai sauran tsoron Allah. Ba dan haka ba da sai ka yi nisa a cikin saɓan sannan in ma da tunanin zai zo maka. To dan haka ka rinka zama tare da mutanen kirki. Sannan yawaita karatun Alqur'ani jama'a, yawaita karatun Alqur'ani na daga cikin abin da ke korar shedan shine karatun Alqur'ani, yawaita sauraron karatun Alqur'ani. Ina fata an gane. Sannan bil akhas alqalaqil, qul huwallahu, falaki da nasi, waɗannan abubuwan ka duba akwai samun tsari da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Ƙarshe zaka ce minal jinnati wan nas, bayan ka ce qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, can ka ce qul a'udhu bi rabbin nas. Ka duba irin abubuwan da ka nemi tsari a ciki, to sai ka yawaita irin haka. Amma dai babban abu shine ta'awuzi, zama da mutanen kirki, barin wurin da ake saban Allah. Allah ya taimaka.